Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da safiya. Wato iyaka wannan bidiyon ya wadatar kasancewa a wannan duniya da muke ciki a yanzu, addini inda akwai wanda ya wuce tauraruwar Sarayya ɗin ma, addini ya wuce wannan wajen. Saboda addini ya yi matuƙar nisan da yau musulmi bai san ma me ake nufi da ɗan uwansa musulmi ba. Yau musulmi baya ji ko da a firƙa sun bambanta, baya jin cewa a zuciyarsa cewa wannan ɗan uwana ne a addini, a la ilaha illallah, duk da ya san cewa akwai la ilaha illallah a bakin nasa. Amma yau rashin imanin har yayi nisa da a zuciya musulmi ba zai ci darajar la ilaha illallah a wajen ɗan uwansa musulmi ba. To wallahi addini ya kai tauraruwar Sarayya a yau. Wannan fa bidiyo ne da kuma hoto da ke nuna irin lalacewar da zirin Gaza yayi. Kuma zirin Gaza kaso 100 kaso 99 musulmai ne masu cewa la ilaha illallah, masu cewa Muhammadun Rasulullah, masu kallon alƙibla kamar yadda kake kalla suna ibada, masu ɗaukan Qur'anin da kake karantawa suna karantawa, masu ambatan annabin da kake ambata, masu yi wa annabi salati da annabin da kake wa salati, masu bautawa Allah da kake bautawa. Kurum a matsayinka na baƙar fata wataƙila ko su farar fata, shine kaɗai bambancin ku kalar fata. In kuma a yankin kake iri ɗaya kuke, yaran ku iri ɗaya, komai naku iri ɗaya. Amma yau mu kalli halin da suke ciki. Amma yau ƙasashe 55 da muke da su na musulmai, ƙasashe 55 da su da muke na musulmai, wai babu ƙasa guda huɗu, cikakkiyar ƙasa guda huɗu da suka yi collaboration suka tsaya tsayin daka akan yanta da wutan mutane. Ƙasa guda huɗu babu. Ƙasa 51 duk shirme ne. Haba, haba, addini ya wuce tauraro, ya kai tauraro sarayyar, ya kai, ya kai. Abin ka tsaya ka auna a mahanga ta hankali, zaka ga abin ya wuce ma duk wani yanda ake zata. Yau ɗan adam ne fa ke rayuwa a wannan wajen. Ku kalli gurin, a kalli gurin. Kar ka manta fa akwai yaro a wajen, wataƙila kana da ɗa, akwai mace, wataƙila kana da mata, akwai uwa, wataƙila kana da uwa, akwai uba, wataƙila kana da uba a raye. Duk ba ka manta haka su suke rayuwa. Ko musulmai ne fa, musulmai ne fa. Haba, a ce akwai hankali a gurin da bincika.
Tun daga maganar tsagaita wuta da ya gudana tsakanin Hamas da Bani Shaidanu, wato Isra'ila kenan, aƙalla ba a ƙasar ba yara 300 Allah ya karɓi shahadarsu, wanda duk kuma Isra'ila ce ta kashe su. Har-haren da take kaiwa da kuma harbe-harben da take shiga idan ta shiga lunguna daban-daban, musamman a yankin West Bank yanzu da Isra'ila take so za ta yi mamayen nan. Wannan kun ga maganar tsagaita wuta babu ita. Tsagaita wuta ce a fefa wadda Qatar da Pakistan da Turkiya suka sa a gaba sai an yi ta ta fefa a idon duniya, amma a baɗili Isra'ila tana ci gaba da kashe-kashen da take. A lokacin da ƙasashen nan guda uku waɗanda ake gani suna da daraja a manyan ƙasashe da musulmai ke da shi, a lokacin da ya kamata su haɗa baki su yarjejeniyar tsaro domin kare Falastinawa da kuma karɓar 'yanci a hannayensu, amma yau su ne suke haɗa baki wajen zaluntar Falastinawa a baɗili a idon duniya, kuma su nuna suna tare da su. Yau ina tsayawar da Turkey take cewa ta tsaya a kan Falastin? Ƙarya ce. Yau ina Qatar tsayawar da Qatar take cewa ta tsaya a kan Falastin? Ƙarya ne. Zancen banza ne daga bakin mutanen banza. Abubuwa da dama suna buɗewa. Al'umma mu ci gaba da buɗe tunaninmu muna ganewa. Abubuwa da dama suna buɗewa, musamman wannan yaƙin 7 October da ya gudana. Sai 7 October da ya gudana tsakanin Hamas da Isra'ila, yaƙin tonon siriri ne kawo izuwa wannan rana da muke ciki. Yaƙin tonon siriri ne ya gudana a waɗannan guraren. Dole mu buɗe da mu kalli abin, mu san adalci, mu kuma kyautata shi. A san gashi. Rahoto na biyu na nuna cewar ƙungiyar kasuwanci ta ƙasar British, shugabanta ya yi kira da cewa ƙasar Ingila ya kamata dole ta dakatar da wannan goyon baya wanda bai da tushe ga ƙasar Amurka da kuma Isra'ila na yaƙin ƙasar Iran. Dole su dakatar saboda me? Siffofi ya nuna European Union business ɗinsu ya shiga matsala, ya shiga walla-walla, ya shiga tsalla-tsalla. Kuma sun sani wadda take super power, wadda ake gani a matsayin super power, wa gari ya waya a yanzu. Ta kai ta kawo da mutane na kwana a kan titi kwararo, babu muhallin da za su zauna. Ta kai ta kawo da yau Amurka ta shiga talaucin makamai. Ta kai ta kawo da yau abubuwa Amurka na tashi. Saboda me? Saboda contribution ɗin da ta ba wa Isra'ila. Yau ga abin da ya tabbata. Da haka waɗannan suna kira da ƙasar Ingila ta fita, sai dai fa ba za ta fita ba, ta riga ta tsoma kanta. Ita ma hanya ce daman already wadda ko yaya aka buga wasan, daman ko an cika ko na cika, to dole fa sai ka shiga. Wannan shine tafiyar magana kurin. To sun riga sun shiga.
Domin sabon prime minister da aka naɗa ya ba da damar da Amurka ta yi amfani da base base ɗinsu da suke da shi, suna da shi a Cyprus, suna da shi a Bahrain, suna da shi a Oman, a yi amfani suna da shi a Qatar, a yi amfani da shi domin a kawo Iran hari. Foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi posting a shafinsa na X inda yake nuna wa cewa jarumtar sojojin ƙasar Iran da tsayuwa tsayin daka da ƙwarewa ta sa suka fuskanci sojoji mafiya tsada da suke jin cewa su masu daraja ne a duniya, wato Amurka kenan, da kuma ƙawayenta Europe da 'yan kazaginta Larabawa, waɗanda su suke ɗaukar responsibility ɗin wannan yaƙin. Ƙarfin sojin Iran ya tunkari waɗannan dakaru masu matuƙar tsada waɗanda su ne suke ruling ɗin duniya, wanda duniya a hannun suke, suna operating ɗin duniya yanda ransu yake so, su ɗaga wanda suka so su kuma sauke wanda suka so. Inda yake cewa when a Muslims stand together, we can face every challenge by Muslims outsiders ahead on. Wato magana gaskiya ita ce, a duk lokacin da musulmai suka samu cooperations, suka samu mai haɗin gwiwa ta kowane ɓangare, ɓangaren addini, tattalin arzikin ƙasa, kimiyya, ilimi, dama already dole musulmi ya zama yana da hiyarin ilimi da ɗan uwansa musulmi a duk inda yake a faɗin duniya, dole ne. To duk a lokacin da aka ce yau ƙasa 55 ɗin nan da muke da shi a duniya, duka musulmai ke da majority a wannan ƙasar, duka sun zama Republic of Islam, kuma sun tsaya akan abin da Allah ya aiko annabinsa, littafinsa Alkur'ani da kyawawan hadisan manzon Allah sallallahu da sunnarsa. Yau a ce musulmai sun tsaya akan wannan tafarkin, shin jama'a, ya kuke jin duniyar musulunci za ta koma? Shin akwai wani tantiri da Allah ya halicce shi zai iya ɗaga wa musulmai yatsa? Shin akwai wata ƙasa da ta isa ta zama barazana wa ƙasar musulmai? Shin musulunci ba zai mulki duniya ba? Arzikin suwa Allah ya shimfiɗa wa cikin ƙasarsa? Komai Allah ya ba mu, arziki, ilimi, usuli, addini. Wani gatan ne Allah bai mana ba? Naka Foreign Minister Abbas Araghchi ya yi gaskiya. Rahoto na biyu na nuna cewa Dr. Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, yake cewa on this anniversary of the US atomic bombing of the Hiroshima and Nagasaki, it is among the greatest crimes against the humanity. Those who rejected the horror must also condemn the same mentality in Washington that today threatened to wipe out nation and destroying civilian infrastructures. Never again. Ya yi post na shafinsa shi ma na X, kamar yadda Abbas Araghchi ya post na shafinsa na X cewa tunawa da wannan rana ta alhini da wannan kuskure da Amurka ta aikata, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka wanda a tarihin duniyar ɗan adam wanda aka aikata shi. Wanda Amurka ta aikata shi a Hiroshima da Nagasaki. Wato na ɗan kawo ɗan ƙaramin magana a kai jiya, tunda Japanese sun fito suna bikin, ko kuma in ce bikin alhini da ke gudana na shi wannan ƙarni 18, ko kuma in ce shekara ta 81 kenan, da Amurka ta harba atomic bomb a Japan, wanda ya sanadiyar mutuwar kisan kimanin mutane 130,000 ne ina tunani ko da 20 da wani abu, wanda san mutanen take ba tare da ɓata lokaci ba da adadin waɗanda suka raunata biyu bayan wannan mugun harin. To shine shugabannin ƙasashe daban-daban suke fitowa, musamman waɗanda suke tsayawa akan tsayin daka sai an tabbatar da adalci, cewar ya kamata Japan ta fito ta yi condemning kai tsaye kuma ta faɗi waɗanda suke da alhaki akan wannan abin. Kamar yadda Rasha ta faɗa, kamar yadda China ta faɗa, kamar yadda Iran suka fito suka yi condemning abin kai tsaye kuma suka kama sunan wanda ya aikata wannan kuskuren, wato Amurka kenan. Allah ya ba mu lafiya.
Fitowarsu wani abu ne muhimmi wanda za mu yi wa Allah godiya da yake fito da abubuwan da suke fito yake ɓoye yake fitowa fili. A ƙasar Pakistan ɗin nan, ba a manta ba, ita ce take tura sojojinta a har cikin Gaza don su yaƙi, wato don su taimakawa ƙasar Isra'ila a gurin yaƙar mutanen Gaza. Wayannan dai mutanen Falastin, mutanen Gaza. A asirin ya toni ne lokacin da ake ɗiba gawawwakin ana kaiwa, malaman suka ce ba za su yi wa duk mutumin da je aka kai shi wato Gaza ya mutu, ba za su yi mai sallah ba. Zan ya biyo bayan wani yaro da ya mutu, aka zo aka yi ta ƙoƙarin ya za a yi aka yi mai sallah, abin yake yiwuwa malaman suka ce ba su yi mai sallah ba saboda ba sa tunanin musulmi, bai kamata a ce musulmi yadda ake ƙoƙarin wato taimakon waɗannan mutanen a ce yaudarar al'umma ake yi. So kowa ya mamaki a lokacin da aka ce wai Pakistan, wai Pakistan, wai Pakistan ta ɗauki soja ta miƙa shi rasmi, officially, sai ga sojojin sun shiga cikin Gaza suna kashe mutanen Gaza. Kuma kowa ya san ƙawancen. To a lokacin da muke cewa Saudiya ce take sa suke wannan aikin, kin ga kun ga duk mutane ba su gane ba, wasu da yawa ba sun dai gamsu ne, sun ji ne ba su gamsu ba. Amma yanzu kowa ya ga abin yadda yake. Turkey, Turkiya ita ma tun ma kafin abubuwa su yi nauyi sosai, Tun yaƙin yana zafinsa sosai, ana maganar mutanen Hamas sun kashe sojan Turkiya ya dushi kusan 10,000, kusan 10,000. Su shiga a tura 10, a tura 300, a tura 3,000, a tura haka ana turawa. Duka waɗannan suna yaƙi ne, suna sa uniform, suna yaƙi ne domin kawar da Falastinawa. To don Allah, kuma a lokacin da yake wannan tura sojin ana kashewa, a lokacin za ku ga wato bom zai fashe, missile zai fashe ya ruguza gida, sai a je a ga made in Turkey, daga Turkiya aka yi shi. Bindigogin da ake amfani da su da yawansu daga Turkey ne. Tun lokacin da Iran ta tarwatsa wasu manyan gurare na kira makamansu, ya koma suna amfani da bindiga kira Turkiya. Man da ake amfani da shi a sha'ai shawagi a kaiwa mutanen Falasɗinin na hari da Yamani da mutanen Jamhuriyar Musulunci, duk daga Turkey ake sha. Turkey ne. Saboda haka ya fito yana cewa zai kare musulunci, zai yi kaza, duk yaudara ce. To gashi dai Ubangiji subhanahu wataala ya fito da komai, duniya ta gani, dukkan su ga sanan. Abubuwa yana fitowa, abubuwa suna fitowa a fili. Yayin wa ya kamata mu sani cewa wannan lokacin ko wannan shekara 2026 shekara mai abin ban mamaki, shekara ce da wallahi kowa ya riƙe carbinsa ya ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah subhanahu wata'ala ya rufe asirin mu. Amma duk wani motsi da kuka gani mai daɗi da mara daɗi, ƙarshen sa in kun bi za ku duba, ku zura kunne ku kuma zura idanu, za ku ga wani abu ne Allah yake shirin bayyanawa. Wani abu ne Allah yake shirin bayyanawa. Shi yasa sai wani abu ya faru, to in wani abu ya faru sai wani abu ya ƙara bayyana. Saboda haka wasu abubuwa da ba su faru ba, da wasu abubuwan ba a san su ba. Ana nan ana faɗa, muna faɗa, ana ƙaryatawa. Amma alhamdulillah waƙi'i yana fitowa fili, yana fassarawa, yana nuna abubuwan da suke faruwa. To mune wa Allah godiya kan wannan. To wannan kuma ya juya wata sabuwar wato wata iriyar hayaniya yadda ta balle a cikin addinin musulunci. Ina nufin ɓangaren malaman sunna, tun daga al'amura suka fara fitowa, malaman sunna, ina nufin ahlus sunna, wasu su da yawa da suke cikin bin tsarin wahabiyawa na duniya sun fara fitowa suna bayyana manya-manyan maganganu, kuma suna fitowa suna wato yaban ahlul baiti da kuma fito da hadisan ahlul baiti ana tabbatar da su. Har jaridu na turawan yamma, musamman BBC wacce ta kwashe shekaru tana taimakon wancan ɓangare, ita ma ta fara fitowa ta fara maganganu kan wannan. Na ga ɗazu an dora duka dai maganganu ne da ke nuna duniya ta fara karkata zuwa wani guri a yanzu. Yanzu iyalan manzon Allah nan yanzu tilas ko ana so ko ba a so, zancen maman basuma wannan karnin na sai da faɗi mani, to fa shi ne ke tabbata. Abin da ke faruwa shine yau malamai sun fara fitowa suna zage-zage, ko in ce suna faɗar maganganu, suna tattone ababen da aka binne, wasu maganganun tun wato shekara 1400, amma yau gashi ba malaman shi'a ba, malaman sunna suna fitowa suna tsaraita wannan abu, suna fito da shi abubuwan da in ka faɗa za a ce ma ɗan shi'a ne. To abin takaicin shine wallahi tallahi billahi mafiya yawan abubuwan da ake gudanarwa da sunan addini, wallahi tallahi jama'a ba daidai ba ne. Wallahi tallahi jama'a ba daidai ba ne. Da yawa abubuwan da muke yi, wallahi tallahi Annabi Muhammad bai yi su, bai ma san an yi su ba. Kawai an kirkire su ne, an saka su, kuma mun ɗauka, kuma an yi, kuma ga na annabin ba za a karɓa ba. Ga na annabin za a ji, ga annabi ya ce a yi kaza, ga annabi ya ce a yi kaza. In ji wato Abdullahi dan Abbas yana cewa sahabbai, ya tun a lokacin sahabbai fa, yaya ina ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da annabi ya ce, amma kuna ce min Abubakar da Umar sun ce. Yaya zan ce muku annabi ya ce ayi kaza, ku ce min Abubakar da Umar sun ce ayi kaza? Tun a lokacin haka Abdullahi dan Abbas yake riƙa ya riƙa wato rigima da sahabbai. Tun a lokacin aka fara barin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an kalli abubuwan da ya zo ya ce gashi zai koma ga Allah, ku kawo abun rubutu in rubuta muku abin da ba za ku bata ba a bayana. Aka hana shi, aka ce zancen banza yake yi, aka hana shi wannan abin ya rubuta, bai rubuta ba. Cewa ba za ku bata a bayana ba, in kun bi shi ba za ku bata a bayana ba. Aka ce hasbuna kitaballah, littafin Allah ya ishe mu. Tun daga nan masifa ta balle mana cin addini, tun daga nan bala'i ya balle mana cin addini, tun daga nan wannan shine key point. In mutum yana neman meye matsalar mu addini, to wannan ce ta fara samu. Haka mai ruwa ya ce wannan shine farkon matsala da ta fara faruwa cikin addinin musulunci, shine tushen kowace matsala. An tattaro waɗanda suke zama, in ka duba za ka ga gaba ɗaya komai upside down, wanda ba su ma san manzon Allah ba, wasu ma ba su rayu da shi ba, wasu ma sun rayu da shi din shekara ɗaya, shekara biyu gabanin yawa fati, wai su ne suke ba da bayanin yadda za a addini.
Dan uwa, hankalinka ya kasa dawowa cikin tunaninka. Ya kasa dawowa cikin tunaninka. Ya kasa dawowa cikin tunaninka. An ce ga yadda manzon Allah ya sallah, ga yadda manzon Allah ya alula, ga yadda manzon Allah yake ibada, ga yadda manzon Allah yake kaza. Amma an ce ma Imamu Ali ga abin da yake yi, sai da faɗi ma ga abin da yake yi. Duk haukanka da tunaninka, kai dai ka san Imamu Ali da sai da faɗi ba su ƙira manzon Allah wani abu ba, ba za su yi abin da annabi ba. Wannan yarsa ce, wannan ƙaninsa ne. Saboda me za su ɓata mai addini? Amma ka ƙi bin na Imamu Ali, kuma wani yana Imamu Ali ka ce ɓata ya wuce zai tafi. Me kake so ka ce? Kai lissafi da ƙwaƙwalwarka ɗan uwa, me kake so ka ce? Me kake so ka faɗa? Me kake so ka ce? Ku farka, ku farka, wannan lokacin ya wuce, wannan lokacin ya wuce, wannan lokacin ya wuce. Saboda haka wannan rigima tana nan tana tasowa. Malaman sunna suna ta fitowa da maganganu barkatai, saboda ita ma kowane ɓangare ne sai an bare. Kowane ɓangare sai an bare. Wannan ɓangaren na sunna akwai mutanen Allah da suke neman Allah, suke bibiyar Allah, su Allah suke, wallahi ganewa ne ba su ba. To Allah ya fara haska musu, sun fara ganowa, za su hau kan system. Wayanda suna nan wasu kuma sun fake da son Ahlul Bait, wasu sun fake da sufanci, wasu sun fake da kowa mai suka fake da shi. Amma makiya manzon Allah ne, makiya iyalan manzon Allah ne. To su ma Allah zai yi, za a kawo wani motsi da sai ya fito da su fili, kowa sai ya gansu. Wannan lokacin ba wanda uku, wallahi ba na uku. Wannan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kowa ya san inda ya kama. Yadda Saudiya ta gama munafincin da ta ƙare, yau ta fito kurku ta ɗebo abokanta. Erdogan ya gama munafincin sa ya ƙare, Prime Minister na Pakistan ya gama munafincin sa ya ƙare, yau gashi sun fito sun yi team za su tunkari wato Ansar Allah su yaƙi da su. Wannan shine aikin kawai. Za su yaƙin dan me? Actually saboda Isra'ila. Duk abin da ake zance ne, zance ne. Saboda haka duka waɗannan abubuwa ne da Allah yake yin su a zahiri, kowa ke ganin su. Wallahi ba wani abu da zai ɓuya. Mu wannan karatu za mu ci gaba da yin sa. Hatta karatun da Kiristoci suka karanta, wasu malamai da suka tsokano su, suka yi ta fito da karatu wanda na tabbatar da in za a sa bindiga a wuyan sai dai a harba, ba su ya kare wannan challenge da Kiristocin suka kawo ba. Za mu dama mun bar karatun ne, mun bar shi ne mu ji ko za su iya amsawa. To ba su amsa ba. Insha Allah za mu sanya abin, kuma za mu kare annabi dinin mu, za mu kare annabin mu, za mu kare Qur'anin mu, kuma za mu tabbatar da masu laifin mu ba su laifin su, kuma mu zare manzon Allah mu, mu zare Alqur'anin mu, zare addinin mu. Za mu yi wannan aikin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da ya haƙuri da abin da za a ji.
Wato wannan program ɗin da ya gudana a gidan TV na Alwilaya, wanda muke so al'umma ta yi su saurare shi da idon basira da kunnen basira, kuma su kalle shi da idon basira sosai. Akwai abubuwa masu mahimmanci wanda Dr. Abba Albashir ya fayyace su a cikin wannan tattaunawar, musamman abin da ke cikin zuciyar Nurul Haq, musamman abin da ke cikin tafiyar Muhammadawa Movement. Abu ne wanda da ni da kai da muke addini guda ɗaya mu fahimce shi da buɗaɗɗiyar zuciya, ba da wata manufar cewa za a cutar da ni ba. Abu ne wanda a matsayinka na Kiristan wanda baka cikin addinin Musulunci, ka kalle shi sannan kuma ka fahimce shi da buɗaɗɗiyar zuciya a matsayin mai kare tsarin darajar ɗan adam. Kai ba ɗan adam, kai dukkan kowace irin mahalitta. To abu ne wanda da yake buƙatar a kalle shi da me, da kyakkyawar manufa da kuma buɗaɗɗiyar zuciya, ba da wata haƙida ko da wani ɓangaranci ba. Idan har muka kalle shi da ɓangaranci, to ba za mu gane gaskiyar al'amarin inda yake tafiya ba. Idan muka kalle shi da wata haƙida, ba za mu gane gaskiyar al'amarin inda yake tafiya ba. Ya yi magana masu mahimmanci wanda duk maganar da ka shiga cikinta ilimi ne mai matuƙar tazara a cikinta, ilimi ne mai matuƙar faɗi. Sannan kuma ka je ka zauna da malaminka da waɗanda kake gani duk ma abota baka shawara ne, ka buɗe maganar a zahiri, ka faɗo sharɗan abin da Dr. Abba Albashir ya faɗa, a kalle shi da idon hankali da shari'a, a ga shin akwai gu da ya saɓa da doka ta shari'a addinin Musulunci, akwai gun da ya saɓa da doka ma ainihin noman da ake irin ta human right, akwai gun da ya zamana an sa son zuciya. Ka tsaya ka kalli abin sosai bisa tsari na tunani. Dukkan irin waɗannan abubuwan ba wai ana so a gine su ba ne don kurin ka dinga bin mutum ido rufe. Ana so a gine su ne domin a buɗe maka tunani da hankali, ka iya tunani da kanka, ya zamana cewa 'yancin kanka kai kake sarrafar da kanka. Ba wani ba ne ke yi maka tunani, ba wani ba ne ke baka sakamako. A'a, kai ne kake tunani kuma kake samarwa kanka dalili. Hakan zai taimaka wajen samun 'yanci, wajen fahimtar abin da ya dace da abin da ma bai dace ba. In ka buɗe shi a fefe, musamman akwai wasu sharuɗi da nake so zan ɗan ƙara magana a kai, shine tafiyar Muhammadawa Movement ɗin nan. Yanda kowa ke da dama da zai gudanar da abin da ya ga Cewar shi ne abin da ya fahimta a cikin addininsa. Akwai guragurai da addininmu suke da hanyoyi da dama, ba hanya ɗaya ba ce. Amma akwai wasu al'ummatai da suke da fahimtar cewa wannan hanyar da suka bi dole ita ce hanyar da kai ma za ka biyo domin ka riski alkhairinka. Sai dai kuma hanyoyi da dama suna da faɗi wanda ba iyaka wannan hanya ba ce. To masu irin wannan fahimtar cewa dole su nawa su ake so a kowane ɓangare, da kan Shi'a, Tijjaniya, Qadiriyya, Qur'aniyun and others ɓangare da muke da su a cikin addini, su iya fahimtar cewa a'a, ba fa dole sai ina cikin firƙarka ko ina cikin fahimtar ka ba ne zan samu rahama Ubangiji. Ba dole ba ne. Kuma sannan ya zamana idan zan yi nawa, ina da damar da zan yi nawa ba tare da tsangwama ba. Ya zamana menene zai fahimtar da kai gaskiya? Kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar mu'amala. Ƙaramin misali, Manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo da kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a, nasiha, kira kan tafarkin Allah cikin hikima da basira da kuma kyakkyawar mu'amala a aikace. Har wani zai zo ya karɓi addinin Musulunci ba wai dan wani abu an zare takofi an yaƙe shi ko a'a, dan ya ga kyakkyawar mu'amalar da take cikin wannan al'amarin. Sai zo ya ji cewa abin ya kwanta mai, dole ya bincike, har ya bincike kuma ya samu ainihin abin da ke buƙata, wannan hanya ce gaskiya. To wannan shine zare da aba wanda Muhammada Movement take so za ta warware, musamman a cikin ƙasar mu Najeriya. A yanzu duniya ta waye, amma har yanzu a bambanci na addini ƙasar mu Najeriya tana ƙololuwar matakin ƙarshe. Mun kasa matasan mu su waye. A duk sa'ilin da na ga malami idan ba a cikin firka ta yake ba ko ba a cikin fahimta ta yake ba, ko da gaskiya yake faɗa, to ba kan gaskiya yake ba. To har yanzu so muke mu waye, idan mu ya buɗe, mu gane ga fa inda gaskiya al'amari take. Gaskiya ɓatacciyar akuyar mumini ce, duk inda ya ganta ya kama a basa, tasa ce, ko da ba cikin addininsa take ba. Wannan shine abin da addinin Musulunci ya koyar da mu. Kuma a cikin addinin Musulunci babu tilas, babu me, babu tilas. Annabi da ya tashi zuwa ya zo mana da rahama da kuma alkhairi. Domin fahimci rahama nan da kuma alkhairin nan a cikin addinin mu. Kada ya zama muna rudar da zuciyoyin al'ummatai su kasa fahimtar addinin mu har su zo su karɓe shi da farin ciki. Yau gashi Kiristoci na kafa hujja da abubuwan da ke faruwa a cikin addinin mu wajen kalubalantar mu. Su waye suka ja wannan abin? Matsalar mu ne muka ja wannan abin. Yau gashi waɗanda ba su da addinai suna jin cewa ba za su iya shiga addinin Musulunci ba saboda hargitsi da firgici da ke cikinsa saboda wani dalili. To me amfanin wannan matakin da muke cikinsa? Da haka Muhammadu Movement ta zo za ta warware zare da abawa ainihin waɗannan motsuka. Ya zama na kowa yana da iko. Bacin kana da iko, zan shiga addinin ka ta wata hanyar, ta kyakkyawar mu'amalarka da kyakkyawar me cewa fahimtar da ni da kai ta sigar da ya kamata bisa doro na adalci, ba doro na cin mutunci ko barazana ko na isa ba. To wannan shine gaskiya al'amari. Da haka ma'abuta nazari, ma'abuta fahimtar ainihin haƙiƙanin gaskiya, a je a samu waje a zauna a fahimci ainihin kalmar ko kuma ainihin sirrin da ke cikin zuciyar Nurul Haq. Wannan shine ainihin ta. Babu wani gwadabe da ta ɗauko don ta zalunci wata firka. Babu wani gwadabe da ta ɗauko don ta fifita wani firka a lankatafar wannan firkar ita ce akan gaskiya. Babu wata hanya da ta ɗauko na nuna cewa dole ni za ka bi, ni ne daidai aka a'a. Ta ɗauko ne abin da Allah ya fahimtar da kai a cikin addininsa tsakaninka da Allah, ka je ka aikata shi ba bisa son zuciya ba. Duk wanda yake abu son zuciya ya sani, wanda yake abu tsakaninsa da Allah, in dai tsakaninsa da Allah yake, wallahi Allah zai nuna masa al'amari na gaskiya. Haka Allah ne, wannan sunar Ubangiji ce. In dai za ka yi abu tsaka ko kiristan da yake kiristanci tsakaninsa da Allah, ba wai dan yana jin cewa a'a ba shine addinin gaskiya ba, iskanci ne sai ke bi a tsakaninsa da Allah yana so ya fahimta shine addinin gaskiya, addinin da tsiratar da shi, wallahi sai Allah ya nuna masa gaskiya ya dawo hanyar ta. To haka muke so al'umma su fahimta. Mu ni ƙananu ne a cikin tafiyar Nurul Haq, tafiyar Muhammadawa Movement. Amma me muna so kowa ya amfani da damar da Allah ya bashi. In Allah ya baka arziki, kai amfani da ita wajen taimakon addinin Musulunci da haɗa kan musulmai. In Allah ya baka ilimi, kai amfani da shi wajen me? Wajen taimakon haɗin kan al'ummar musulmi da cigaban musulunci. In Allah ya baka lafiya, kai amfani, kai duk abin da Allah ya baka, kai amfani da shi wajen ganin cewa ka samar da haɗin kan al'umma da cigaban addini. Shi yasa za ku ji ni Mr. Man ina yawan kira cewa ka je ka yi ƙoƙari ka buɗe shafi. Idan ka buɗe shafi, idan mutane 100 suka kalla abin da kai posting a shafinka, mutane biyu suka karɓi shari'a ta dalilin wannan, kai ka riga ka haye, ka riga ka wuce. Ba wai dole sai dubunnan kuɗin ruwan nan sun gani ba, a'a, mutum biyu ko ɗaya ya kalla ya karɓi shari'a ta dalilin abin nan da kai, Allah zai iya maka rahama ta wannan hanya. Don haka Allah ya ba mu wucewa lafiya, amma a ƙara nazarin abin sosai. Za a ƙara samun hanyoyi hanyoyi da ma Dr. Abba Al-Bashir, the head of Nurul Haq News, bai ma faɗe su a zahiri ba saboda dalili na tattaunawa kuma tana da lokaci.
Amma idan ka je ka faɗa tunaninka kai kanka zaka samo abubuwan shi ma bai faɗa ba har yanzu. Allah ya ba mu lafiya.
Wannan rahoto ne da kafar yaɗa labarai ta Aminiya ta kawo, inda shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa Bala Lau yake bayyana cewa ƙungiyarsu za ta haɗin kai da ƙasashe domin shirya taron yaƙi da tsatsauran ra'ayi. Ma'ana za su haɗu da sauran ƙasashen Afirka domin fara yaƙi da tsatsauran ra'ayi. Ina ga bai fi sati 3 ba zuwa 4 bayan Iran ta dake su ta ba su kashi. 'Yan gwagwarmaya ma na ko'ina sun musu duka, dukan da dai sun kasa ina za su sa kansu, to sai suka biyo ta wata siga. Sun ayyana cewa Amurka da Isra'ila da haɗakar ƙungiyoyi na leƙen asirinsu, babban abin da za a fara yaƙa yanzu shine haƙi da tsatsauran ra'ayi. Menene tsatsauran ra'ayi wajensu? Yaƙi da turjiya daga manufofinsu, daga zaluncin Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashen Laraba da suke dafa musu. Me yasa na ce haka? Idan maganar 'yan ta'adda ake, mu dubi zuwa Siriya. Siriya, shugaban Alƙa'ida, shugaban ISIS Jolani, wanda ya sha jinin al'umma manzon Allah dubunnan ɗaruruwa, ya shugabanci wannan ƙungiya ta ta'addanci wanda muka fi sanin ta da Boko Haram a nan. Ya jagorance ta tsawon shekara kusan 6. Ya jagorance ta a ƙasar Siriya, sannan ya yi ayyuka a wajaje da dama. An sha jinin al'umma manzon Allah. Sannan duk wannan aiki da ya yi, ƙarshe shi aka damƙa wa yanzu shugaban ƙasa tare da yaran shi sauran 'yan ta'adda na duniya. Kuma Amurkan ita ta ayyana su a matsayin halattacciyar ƙasa, ta cire musu dukkan takunkumai. Ita ma haka Saudiya, haka dukkan ƙasashen da suka haɗu a matsayin yaƙi da tsatsauran ra'ayi. Ga 'yan ta'adda na haƙiƙa da suke goyon bayan, yanzu kuma suwa za a fara yaƙa wasu ne daban. Shi yasa za mu iya ganin wata fuska ta bayyana, wanda kuma insha Allah yanda a baya ma suka yi ba su ci nasara ba, wannan ma za su faɗi. Shi yasa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore yake cewa shi ba zai lamanci ba ai ta zuwa ana ɗiba 'yan ƙasarsa ana yayo mai su da sunan malamai. Don haka masallatai ma bai yadda ai ta buɗe su bai zamo dai an raba kan al'umma. Yace in so ake a taimaki ƙasar Burkina Faso, ba a je a ringa yayo mai malamai ba, a yayo mai injiniyoyi, a yayo mai ma'aikatan lafiya. Ba Saudiya ba ta ci gaba da ɗiba ɗalibai tana koyo musu aƙida da littattafai ana cika mai ƙasa da a'a, a koyo mai wa'inda za su amfanar da ƙasa da al'umma. Shi dai aka yi ta. Ya yaƙi musulunci, daman maƙiyin addini ne, kaza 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 kaza. Yanzu me yake cutar da mu? Yaro ƙarami zai fito a ƙasar nan ya kafa lasifika da mambari yana sa wa'inda iyayen shi ma ɗaurin auren uwarsa da aka yi, wannan abin da bayan Allah suka kawo da shi aka karanta aka aure auren uwarsa da aka haife shi, amma zai zo yana zagin bayan Allah. Ba shi da aiki sai kafirtawa. Tsautsauran ra'ayi, musulmi yana ƙin ɗan uwansa musulmi. Suwa suka kawo wannan? Sannan kuma yanzu aka biyo ta wata bayan gida saboda ana so a yaƙi wasu. To ya kamata a dukkaninmu mu daɗa zamowa a waye, mu zamo muna abubuwa da experience sosai, mu lura da mutanen nan. Maƙiya ne na haƙiƙa ga addinin Allah. Sun shiga wata riga ce daban. Sun shiga wata riga ce suna so su yaƙi al'umman manzon Allah. Don haka mu zamo wise a kansu. Maƙiyanmu ɗaya ne, Amurka, Isra'ila da sauran munafukan ƙasashen Larabawan nan. Maƙiya ne na haƙiƙa, su suka kai duk inda al'umman manzon Allah suke ciki yanzu na ƙasƙanci. Banda Allah ya taso jamhuriyar musulunci ta tsaya tsayin daka ƙyam. Ruhin addini, ruhin izza, ruhin musuluncin yake dawowa. Tausayi da ƴan uwantaka. Amma dai kowa ya san su wane ne masu tsatsauran ra'ayi. Su wane ne idan domin yanzu ko ƴan ɗariƙu da duk ake magana a kansu, idan ɗan ɗariƙa ya riƙa ya riƙa ya riƙa ya riƙa, wanda ake cewa sun kauce hanya, in ya kauce hanyar ba abin da zai ma wanda za a ce shine ce ma kyauta aljanna, shine ake cewa ya riƙa ya kauce hanya. Amma ƴan ɗariƙu an san meye aikin su na haƙiƙa, me aikin su na haƙiƙa. Amma me wa'inda suka kauce hanya ba a rasa bara gurbi. Ƙarshe in ya zama bara gurbin nan ya kauce hanya ya daidai, ƙarshe ya koma rabon aljanna, shi ɗan aljanna ne. Amma su wa'incan idan mutum ya riƙa ya riƙa, sai dai kullum ji yake kamar ya ɗau bam ya je ya samu ku mutu. Kullum ba shi da buri sai a ɗauki makami a je a kashe al'umman manzon Allah, ai jihadi. Shi yasa ga su nan su ne Boko Haram, su ne ISIS, su ne duk wa'innan lakura, duk wa'innan 'yan ta'addan. Saboda me? Su wa'incan 'yan sun riƙa ga abin da suke zama, su kuma nan 'yan ƙarshen riƙa sai dai a ce an ba wane yana rabon aljanna. To wani su wane masu tsatsauran ra'ayi? Su wane ne? An san su.
Allah ka ci gaba da haska al'ummar manzon Allah. Allah ka ci gaba da rusa duk wani makirci da za a shirya wa al'ummar manzon Allah.